Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na rahotannin Almizan TV, wanda ni Rukayya M. Salisu zan gabatar. 'Yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky Hafizahullah na dandalin ɗaliban Academic Forum na yankin Kontagora da kewaye sun gudanar da taron IBC, in ji sabon wakilinmu Auwal M. Tukur daga Kontagora, jihar Neja.
Sai dai wannan taron ya keɓanta ne ga iya ɗalibai na fodiyoyin yankin da ma sauran ɗalibai da suke karatu a sauran makarantun private da ma na sakandaren gwamnati. Wannan taron shine karo na biyar. An gudanar da shi ne a garin Kontagora ba tare da wata tangarɗa ba, inda a wannan karon ma ya gudana ne a cikin salama. A lokacin gudanar da wannan taron, an gudanar da karatuttuka da dama na boko da kuma na addini, inda malamai daban-daban da masana a fannonin ilimin zamani da na addini suka gabatar da karatuttukan tare da ƙarfafa ɗaliban yankin kan dagewa wurin neman ilimin zamani da na addini. Kaɗan daga cikin karatuttukan da aka gudanar a ranakun Talata da Laraba sun haɗa da hadafin halittar ɗan Adam, Risalatul Huquq, Al-Ilm, Akhlaq da sauransu. Yayin da a ɓangaren ilimin zamani an gudanar da lissafi wato mathematics, English, physics, Arabic da sauransu. An kuma gudanar da jarabawar gwaji ga ɗaliban. Da ƙarshe a ranar Alhamis 31 ga watan 12 shekara ta 2020 aka gudanar da kacici-kacici da debate. Sannan aka gabatar da babban baƙo mai jawabin rufe wannan taron na IBC, Malam Sani Matawalle, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Yawuri, inda malamin ya yi jawabi sosai da jan hankali tare da ankarar da ɗaliban muhimmancin neman ilimi. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal M. Tukur, Almizan TV, daga Kontagora, jihar Neja, tarayyar Najeriya.
Ranar 3 ga Janairu shekara ta 2021 ita ce ranar da Shahid Qasim Soleimani da Abu Mahdi al-Muhandis suka cika shekara ɗaya da kisan ta'addancin da ƙasar Amurka ta yi musu. Don haka Harkar Musulunci ta Najeriya ta shirya taron tunawa da wannan ta'addancin a Kano, in ji wakilinmu Muhammad Sakafa.
Qasim Sulaimani.
Daraja ta samu mai girma, abadan ka ba zai kwaranye ba, Janaral Qasim Sulaimani.
Masanin gaibu wahidin hadi, hikimar ba za ta kirgawa.
Janaral Qasim Sulaimani.
Nazari ba tunani na ɗan adam ba za ya riska ba.
Janaral Qasim.
Harkar Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaky ita ma ba a batta a baya ba wajen bin sahun muminai na duniya don tunawa da wannan rana mai matuƙar muhimmanci, inda 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Zakzaky na da'irar Kano suka gabatar da shi wannan taro na tunawa da Shahid Qasim Sulaimani da sauran shahidai na duniya. Tun da farko dakarun ma'aiki ne suka gabatar da faretin girmamawa ga wannan babban gwarzo da ma sauran shahidanmu. Sannan 'yan ittihadu suka fito suka waƙe wannan babban gwarzo Shahid Qasim Sulaimani da sauran shahidanmu. Da yake nasa jawabin a wajen taron, wakilin 'yan uwa na garin Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir, ya fara jawabinsa ne da maudu'i mai taken mecece shahada kuma suwaye shahidai, inda a wani ɓangare na jawabin nasa yake cewa gaskiya ita wannan rana ta Qasim Sulaimani rana ce ta musamman ta zaburantar da duk wani ɗan makarantar shahada. Taron ya ƙayatar ya kuma isar da saƙon da ake son isarwa, duba da yadda aka ƙawata wajen da hotunan Janaral Qasim Sulaimani da Sheikh Mahdi Al-Muhandis da na 'ya'yan Sayyid Zakzaki da na Sheikh Turi da na Sheikh Alkanawi, sannan da sauran gwarazan shahidanmu na wannan nahiya. Hakanan taron ya samu halartar 'yan jarida na ciki da wajen ƙasar nan. Haka zalika 'yan uwa da dama sun samu halartar taron, maza da mata, daga ciki da wajen da'irar ta Kano, inda daga ƙarshe aka raba walima don girmamawa da wannan babbar nasara da kyauta da Allah ya yi wa waɗannan shahidai namu. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
'Yan uwa Sheikh Zakzaky sun gabatar da Maulidin Abdullahi Gwandu da ake gabatarwa kowace shekara a Birnin Kebbi. Wakiliyarmu da ke Sokoto, Batula Muhammad Suraj, ta halarci Maulidin, ga kuma rahoton da ta aiko mana da shi. Fatima Badamasi Isa za ta karanto mana shi daga ofishinmu na Kaduna.
An gudanar da lectures biyu a safiyar ranar Asabar, yayin da bayan sallah da kuma cin abinci aka dawo aka ƙara lecture ɗaya, sai kuma lecture dare, wadda duk an yi su ne a Fodiya Ilela Yari da kuma unguwar Bello Way da ke cikin jihar ta Kebbi. An rufe taron ranar Lahadi, wanda Sheikh Sale Lazare daga ƙasar Nijar ya yi jawabin rufewa, yayin da Sheikh Sidi Munir Sokoto ya yanka alkakin Maulidin tare da gabatar da jawabi. Hurrasu Zakzaky Hafizahullah sun gudanar da faretin girmamawa ga Sheikh Abdullahi bin Fodiyo, bayan haka aka raba walima, aka yi addu'a, aka tashi. Ƙarshen rahoton kenan.
Dandalin matasan harkar Musulunci a Najeriya da ke yankin Potiskum, jihar Yobe, sun gabatar da mu'tamar a garin Fika, in ji wakilinmu Yusuf Waliyu Potiskum.
Ranar Lahadin da ta gabata ne aka rufe taron ƙarawa juna sani na dandalin matasan harkar Musulunci na yankin Potiskum da suka saba shiryawa duk bayan watanni shida-shida. Wannan karan sun gudanar da taron ne a garin Fika ta jihar Yobe. Taron ya samu halartar matasan daga sassa daban-daban, haka zalika wakilan 'yan uwa na yankin da dama sun samu halarta. Wakilin 'yan uwa na yankin gaba ɗaya, Malam Ibrahim Lawan Potiskum ne ya yi jawabin rufewa. Kuma cikin jawabin na malamin ya ja hankalin matasan sosai duba da yadda duniya ta faɗa ɓaganniya. Malamin ya ce alhamdulillahi, mu dai Allah ya ba mu mafita, shine Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Haka zalika malamin ya ce manuwal ɗin rayuwa shine Alƙur'ani, kuma alhamdulillahi gashi nan yana hannunmu. Malamin ya kuma ƙara bayyana irin zaluncin da ake wa Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, wanda kuma a ƙarshe jaddada kira ga gwamnati na cewa ta sako shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Yusuf Wali, Almizan TV, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Rukayya M. Salisu ke cewa mu haɗu a shiri na gaba.